السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna dai dan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan ƙasa, kuma muna ma kowa fatan alkhairi. Abin da ya shafi sha'awa, kowa da yanayin irin sha'awar da Allah ya masa, kamar yadda muka daɗe muna yin bayani. To ga wata hanya mai sauƙi kuma mai saurin kawar da wannan matsala ga wanda yake fama da ita. Matsala ta sha'awa, kamar yadda muka sha bayani, shine musabbabinta shine abin da ya shafi infection. A Nijar ana cewa infection da sauransu. Akwai kuma wanda ba su da infection ɗin amma kuma ba sha'awa, ko saboda ƙarancin gyara. To ga wanda take da wannan matsala, ga wani abu nan a cikin gidanku, a kasuwarku, ku je ku siyo ku yi amfani da shi. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini kuma da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, muna nan dai a wannan ƙasa ta Nijar, ga lambobin da za a tuntuɓe mu nan. Wanda yake neman magani da muka haɗa, to sai ya tuntuɓe mu da ƙarfe 11 har zuwa ƙarfe 6 na yamma. Da kuma wanda suke neman ƙarin bayani su ma haka. Abin da za a yi amfani da shi shine kabewa. Kabewa. Kabewa ita ce abar da ake miya da ita ko ake yin fate da ita da wani abu makamancin haka. To wannan kabewa ita ce za a samu sai a yanka. Za a wanke ta sai a dafa ta kamar yadda ake dafa doya. Idan aka tsame ta daidai ƙarfin cikinki, sai ki jajjaga ta ko kuma ki blending ɗinta in kina da blender. Kika yi blending ɗinta, kika markaɗa ta, sai ki juye ta a kofi daidai cikinki. Sai ki ɗibi madara, kamar gwangwanin madara wanda muka sani ƙarami, sai ki haɗa ki juya. Ko kuma in ba kya shan madara, sai ki nemi zuma mai kyau, cokali 5 babba, sai ki haɗa sai ki zuba, sai ki sha. Kafin minti 30 mai gida zai dawo. Ki gwada. In kin gwada kin ga abin da kika gwada, ki sanar da wasu domin su ma su gwada. Ba zan ce komai akan wannan haɗin ba sai kin gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.